Je Najeriya kuma, rundunar soji ta Operation Fansan Yamma ta samu nasarar kashe wasu shugabannin 'yan bindiga a jihar Sokoto. Jagororin 'yan fashin dajin da suka addabi yankin gabashin Sokoto da ke iyaka da jihar Zamfara sun game da ajalinsu lokacin da dakarun sojojin suka yi musu kwanton bauna a garin Tsamaye da ke jihar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan kwanton bauna da dakarun sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma dai ya haifar da sakamakon kwab ɗaya na hallaka 'yan bindigar uku da suka da Kacalla na Goma da Kacalla Gurmu da kuma Kacalla Ali 500, waɗanda sun addabi jama'ar na gabashin Sokoto da magaruruwan da ke iyaka da jihar Zamfara tsawon lokaci, musamman yadda suke bi gari gari suna kai hare-hare da karɓar kuɗin da suka ɗora manoma da sauran jama'ar gari. Kisan waɗannan kasurguman 'yan bindiga ya kawo sa'ida ga al'ummar garuruwan Mai Lalle da Tsamaye da Rimaye da sauran garuruwan ƙananan hukumomin Sabon Birnin da Goronyo da ke gabashin Sokoto. Ga ma abin da wannan mutumin da ke matsayin na kusa ga masarautar Tsamaye da kuma ya nemi a sake sunan sai shaida min.
Da an yi ɗauki ba daɗi, aka kashe wasu, aka kama wasu. To yana matuƙar addaban mutane na waɗannan yankukukan, waɗanda a ƙarƙashin Tsamaye ma da har waɗanda ba ƙarƙashin Tsamaye ba. Inda yakan zo ya aza musu kuɗi, ya ce dole sai an biya, sannan mutane su yi noma ko kuma sannan mutane su zauna cikin gari. Aka je aka yi musu kwanton ɓauna, ko da suka zo an san waɗannan kuɗaɗen, sai aka samu nasara akan su.
Ya kuka ji a rayuwarku kan wannan?
Ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba da ganin ma wannan ranar, saboda ina mai baka labari, akalla jikin dare da aka zo da waɗannan mutanen, ina ga zuwa ƙarfe 10 na dare, duk cikin garin na Tsamaye babu inda ɗan mutum bai hito ba don ya zo ya ganin mu irin shi.
Baya ga haka ma akwai waɗanda suka tabbatar min da cewa sun daɗe suna jiran wannan rana, kuma samun wannan labari yasa sun kwana suna murna, kamar yadda wannan da ya ce ya ga gawarwakinsu da idonsa ya tabbatar min.
To gaskiya alhamdulillah, al'ummar gari ga baki ɗayan garinmu, ba ma garinmu ba, har wasu garuruwa da suke kusa da mu, garuruwan da wanga ɗan ta'adda ɗin ya addaba, sun zo nan don su ganin mu idanun mu, sun taya mu murna, ana ta barka wa juna, alhamdulillah, barkan mu, barkan mu, saboda ba ƙaramin nasara ba ce, don saboda jami'an tsaron sun kashe wasu amma ba su to da gawawakin su ba. Daga cikin su na wasu 'yan sa kai masu taimaka musu suka ce ai wannan ita ce gawa ta jagoran nasu, sai suka ce to suna sha'awar za su to da gawan nan cikin gari don a gani. Sauran kuma sai suka bar su a can, suka kashe waɗanda suke kan baburan nan, sun taho da makamansu da kuma mashinan suna nan, sun taho da sunan Tsamaye.
Kan wannan lamari dai na tuntuɓi mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara akan lamuran tsaro, Kanal Ahmed Abdul, wanda ya aiko min sako a rubuce tare da tabbatar da labarin, inda ya ce jami'an tsaro da gwamnatin jihar Sokoto ta samar na ci gaba da yin haɗin gwiwa da dakarun sojojin Najeriya domin tabbatar da an samar da tsaro ga al'umma. Kazalika a cikin wani
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.